Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mijin Hanifa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Laraba, wallafar Queen Sami. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne inda Aisar yake cewa Mom sai dai ki yi haƙuri saboda na ga ita ma sarkin fara ce, don haka za ki ta rabon faɗa. Mom ta ce, ni wa, ai ko gida ɗaya ba za mu zauna da ku ba. Ku tattara ku tafi can barikin ku ku zauna. Kaga idan kuka ishe su da faɗa su ladabtar da ku. Dariya kawai Aisar ya yi, sannan Mom ta tambaye shi, yaya Haidar? A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Aisar ya gyara zama yana murmushi ya ce, "Mom," yes, what? Mom ta ce, faɗa min dai. Don yadda naga kana fara'an nan an samu improvement ne. Wallahi Mom, Haidar is willing to cooperate. Sannan kin san wannan barista Samir Ridwan ɗin shine lauyan Haidar? Mun alhamdulillah, aiko Allah ya sa ya yi halin mahaifinsa mai rasuwa, lauya ne mai zaman kansa, mai gaskiya da riƙon amana. A saboda gaskiyarsa ne ma ake tunanin kashe su aka yi. So dama kin san su ne ma? Ni ai sai da muka yi nisa da labari ni da mom ɗinsa, nan na gane su. Ai dad ɗinsa abokin uncle ɗinka Sufyan ne sosai. Tun bayan aure suke abota, sun yi school tare. Ko da taɗi yayi taɗi, nake ce mata ai na san mijinta abokin brother na ne sosai. Ina gama tun kan a haifi shi Samir ɗin aka kashe mahaifinsa a dalilin gaskiyarsa. Wannan dalilin ne ma yasa Samir ɗin ya ƙudiri niyyar zama lauya don ya tabbatar da gaskiya a doron ƙasa. Sosai Aisar ya jinjina lamarin ya ce, kai Mom, I wonder why some people are heartless. Kwata-kwata ba sa tuna mutuwa. Mom ta ce, haka ne son, Allah dai ya kawo mana da azzalumai a doron ƙasa. Aisar ya amsa da amin kafin ya ce, Dad ya dawo ne? Eh, ya dawo, yana sama. Amma Mom ta faɗi. Aisar ya ce, to bari na ɗan yi fresh up kafin ya sako. Mom ta ce, okay, me kake son ci? Aisar ya ce, anything available kawai zan ci. Daga haka ya wuce. Tashin hankali gobarar gemu, wata zufa ne kawai ke karyo wa dad ɗin Aisar. Yanzu barista Ridwan har ya haifi ɗan da zai yi shari'a da su. Lallai kuwa wannan shari'a zai iya tsokalar da ɗaɗɗan sirrinsu. Gwara shi ma su kawar da shi tun wuri kamar yadda suka kawar da mahaifinsa. A 60 dad ya koma ɗakinsa ya kulle ya shiga neman layin amininsa, Naval Chief of Staff Admiral Tanim Razak. Kamar saukar aradu haka Admiral ya ji maganganun da aminin nasa ke faɗa masa. Bai san sanda ya buga wata ashar ba. Look, Alhaji Hashim, this is all your fault. Na faɗa maka 100 times ka raba ɗanka da wannan tsinannen yaron. Yanzu ga irin ta nan. Ni fa akan na rasa dukiyata da career ɗina, I'm capable of killing koma waye. Wallahi whoever cross my path, ko shi waye, ina iya ganin bayansa. That is precisely what I call you. Dad ɗin Aisar ya faɗi. Yanzu me abin yi? Me mafita? Admiral ya furzar da iska kafin ya ce, yanzu dai mu haɗu later. Ina fata kana gari baka tafi Abuja ba. Dad ɗin Aisar ya ce, eh, ina nan, sai na shigo nan da zuwa anjima. Sosai mama ke bata kulawa, haka mom ɗin Aisar ta je duba ta har sau biyu. Yanzu kam ta ɗan samu sauƙi, sai dai tunanin Haidar kullum ƙaruwan mata yake yi. Wani sa'in ta yi kukanta, wani sa'in ta yi addu'a. Su momi sun so zuwa, sai da rashin ƙarasa jarabawar da Sadiya bata yi ba, yasa suka tsaya jiranta. Amma kullum sai sun yi waya da Hanifa sun ji yaya lafiyarta. Soyayyar Sumi da Samir kuwa a ɓoye suke yin kayansu, babu wanda ya sani, sai dai yakan ba wa Amal waya su gaisa, ta yi ta zuba mata surutu ko ma bata san da wannan labarin ba. Yau ta kama sauran sati guda cif a shiga kotu. Bayan Samir ya fito daga wajen Haidar, ya yi wa Hanifa iso, dama tare suka je. Haidar na ganin ta ya ji gaba ɗaya baƙin cikin da yake ciki ya washi, ta ƙaraso da sauri ta rungume sa. Sun jima a haka cikinsu babu Mai son ya rabu da ɗan uwansa. Zama suka yi bisa benci da ke wajen. Haidar ya ƙura mata ido, gani yayi ta rame, sai haske da ta ɗanyi sosai. Hanifa kam kasa ce masa komai tai, don kuwa tana magana hawaye zai fito daga idanunta. Haidar ya kamo ‘'yan yatsunta ya furta, "I miss you, my honey, I miss you so much." Murmushi ta ɗanyi kafin ta ce, "I miss you more, Yaya Haidar." Ya sa hannu ya goge hawayen da ya zubo mata. A hankali ya kai hannunsa kan shafaffen cikinta yana murmushi yake faɗin, "Is it true? Tell me, honey. Da gaske ne you are carrying my baby?" Hannu ta sa ta ɗan rufe fuskarta, alamun ta ji kunya. Murmushi Haidar ya sauke hannun nasa ya ce, "You have no idea how happy I am, honey. I love you with all my heart. So tell me, kina son baby?" A hankali ta gyaɗa kanta ta ce, "Ina son shi, Yaya Haidar." Haidar ya ɗan kawar da kai gefe sanda ya tuna komai na iya faruwa da shi. Ta yiwu shi kenan ba zai kuma komawa ya ci gaba da zama da Hani ba. Hannayenta ya riƙe gam cikin nasa. Hannayenta ya riƙe gam cikin nasa kafin ya ce, "Promise me, honey, promise me you will love my child. You will take care of him. You will be a best mother for him. Give him a good future. Na yarda da ke, Hanifa, na san za ki kula da shi ko da bayan raina ne." Kukan da take riƙewa ne ya fito da sauri ta shiga girgiza kai tana faɗin, "No, Yaya Haidar, you are not guilty. You don't deserve this. You will be set free. I'm not gonna lose you. I'm not gonna lose you. We will soon be together, insha Allah. Together we will raise our child. Dan Allah ka daina faɗin haka, ka ji, Yaya Haidar? Whoever did this to you is gonna pay dearly. He wouldn't get away with it." Kuka mai ƙarfi ya kubce mata. Rungume ta sosai Haidar ya yi cikin jikin shi ya shiga rarrashinta. Ji yake kamar kar su rabu, kamar kar ya rabu da ita ko da da daƙiƙa guda ne. Sai da ya lallaɓa ta sosai, ya tabbatar mata he is going to fight. Tukunna Hanifa ta ɗan samu sauƙi. Basket ɗin abincin da ta zo da shi ta buɗe ta ciro flask da plate da spoon har da bottle water da cup. Ta ajiye saman tebul ɗin. Kallon ta kawai Haidar ya ɗan yi kafin ya ce, "What is this?" Tana murmushi ta ce, "Your favorite. I cook it for you. I hope you will like it." Murmushi Haidar ya yana kallon yadda take serving ɗinsa. Sai ya tuna zaman su a Maritime. Take ya ji wani sabon soyayya Hanifa na bin jini da bargonsa. "Bismillah," ta miƙa masa plate ɗin. Taɓe baki ya langaɓe kai ya ce, "Feed me, please." Murmushi ta yi ta kalli gefe da gefe. Yayi dariya ya ce, "Me kike kallo? Ai nan ni kaɗai ne mai zama a nan. Cell ɗina ma ni kaɗai ne. So just feel free and feed your dear husband." Dariya dai ta shiga bashi abincin a baki yana ci suna hira gwanin sha'awa. Har lokaci yayi ba su sani ba. Sai da wani ganduroba ya zo ya sanar wa Haidar kafin ya ce, "Sir, it's already time." Haidar ya gyaɗa masa kai kawai ya miƙe da sauri. Da sauri Hanifa ta rungume shi, shi ma rungume ta yi sosai cikin jikin shi yana faɗi, "Please don't leave me, honey. Stay a bit longer." Kan ta ƙara ankara ya saka bakinsa cikin nata. Sun jima haka kafin ganduroban nan ya yi gyaran murya, sai sannan suka tuna ashe ba su kaɗai ba ne a wajen. Da ƙyar suka rabu da juna. Sajan Bala ya kalli Haidar yana murmushi ya kuma sara masa ya ce, "Oga, gaskiya kun dace da madam ɗinka. I have never seen a couple like you." Murmushi kawai Haidar ya shige cikin cell. Har ta masu tsaron wajen sai da suka shaida Kaftin AA yau na cikin farin ciki. Tana fitowa Samir ya buɗe mata mota ta shige kafin shi ma ya shiga. Sai kallon ginin prison ɗin take, Allah sarki ya yi Haidar ɗinta yau shine a gidan yari kan laifin da bai ji ba bai gani ba. A hankali ta furta, "Allah ya isar maka, mijina," gami da share ƙwallon da ya zubo mata. Tafe suke banda sautin karatun Kur'ani na ƙira'ar Sheikh Abdulrahman Shuraim cikin Suratul Yusuf baka jin komai. Sosai Samir yake tausayin Hanifa da Haidar. Addu'arsa Allah ya kawo ranar da waɗannan ma'aurata za su kuma kasancewa cikin inuwa guda. Kamar an ce ya kalli mirror, nan ya ga wasu baƙaƙen motoci guda biyu suna biye da su. Ya kalli Hanifa ya ce, "Kin san jikina na bani kamar waɗancan motocin mu suke bi?" Hanifa ta yi saurin juyawa tana kallon baya. Gani dai su ma sun rage speed. Ƙirjinta ya bada wani irin ras. Da sauri ta juyo don ta razana ta ce, "Daddyn Amal, gaskiya ni ma na razana. It's like they are following us." Samir ya ce, "Kar ki damu. Bara mu yi musu dabara tunda nan cikin mutane ne. Mu yi parking a nan mu jira mu ga gudun ruwansu." Hakan kuwa aka yi. Parking ya yi a gefen titi kamar yana son sayan recharge card. Ai kuwa motocin nan su ma suka yi parking. Hanifa ta razana sosai ta ce, "Kaga su ma sun yi parking." Samir ya yi murmushi ya ce, Ai an saba biyo mu lawyers, especially idan muna pleading wani case. Ƙyale su, ƙyale su, they will never have a chance to harm us. Wayansa ya ciro ya shiga neman layin Aisar. Bugu ɗaya Aisar ya ɗaga. Barista, ya aka yi ne? Maybe kana ina ne yanzu? Ga nan na fito daga office kenan. Akwai wani abu ne? Eh, please, we need security. Wasu mutane suna bin mu. Subhanallahi. Wane street kuke? Ga mu a street ɗin Furze. Okay, kar ku bar wajen. Ku tsaya kawai, ga ni nan zuwa right away. Ajiyar zuciya Hanifa ta sauke ganin mutanen nan sun yi gaba, da alama gajiya suka yi da jira. Samir ya ce, kar ki damu Hanifa, Allah na tare da mu. Sai da suka bari mutanen nan sun yi nisa kafin suka soma tafiya. Sun iso daidai wajen da babu mutane sosai. Kawai kallon mirror da zai yi hango su, ashe laɓewa suka yi. Take Samir ya shiga bawa motar sa wuta. Hanifa kam duk ta ruɗe, sai addu'a take yi. Ganin motocin nan sun kusancin musu yasa ya miƙa mata wayarsa ya ce ta yi dialing number Aisar. Hanifa jikinta na rawa ta karɓi wayar ta shiga kira. Lokacin da Aisar ya ɗauka daidai lokacin da ya shigo cikin high Lokacin da Aisar ya ɗauka daidai lokacin da ɗaya daga cikin high killers ɗin nan ya turo kansa ta window ya harbi bamban motar Samir. Wani ƙara Hanifa ta saki. Aisar yana faɗin, "Hanifa, Hanifa, me ke faruwa?" Aisar, please ka yi sauri ka iso, za su kashe mu. Samir kuwa sai da ƙwala kan motar nan yake yi. Su kuwa ba su fasa harbi ba har suka harbi tayan motar. A 200 Aisar ya kwashe motarsa ya falfala gudu bayan ya yi waya ofis yana buƙatar security. Jin an harbi tayan motarsa ya sa shi rage speed ɗin dole don tsare ma afkuwar haɗari. Gaba ɗaya Hanifa she lose her control. Kuka kawai take yi cikin motar nan. Samir sai faman bata haƙuri yake yi. Ga ƙoƙarin da yake na tsaida mota, amma ina, steering ta ƙwace a hannunsa. Taimakon da Allah ya yi, Hanifa ta ɗaura seatbelt. Shi kuwa Samir kansa ne ta bugu da glass ɗin motar. Take Hanifa ta saki wani ƙara don ba ƙaramin razana ta yi ba. Daidai nan mutanen nan suka fito daga motocinsu, suna sanye da baƙaƙen kaya da mask a fuskokinsu, suka nufo motar Samir. Hakan ya yi daidai da isowar Aisar. Take ciro bindigarsa tukun ya yi parking, ya harba bindiga yana faɗin, "Stop, freeze or I will shoot." Haba, tuni suka nufi motocinsu suka bar wajen a 80. Aisar ya aika musu harbi bai same su ba. Da sauri ya yi parking ya fito ya nufi wajen su Hanifa. Har lokacin idanuwanta na kulle tana kuka tana ambaton Inna. Aisar ya ƙarasa ya buɗe mata murfin motar yana faɗin, "Calm down Hanifa, babu abun da zai same ku. Sun riga da sun gudu." Ta buɗe idanu jikinta na rawa take faɗi, "Don Allah ku kai ni wajen Inna. I really want to see her." Aisar ya ce, "Fito ki zauna." Ya shimfiɗa mata dadduma da ke bayan motarsa a gefen bishiya. Ya ɗauko bottle water a motarsa ya bata ya ce, "Ki kwantar da hankalinki. We will not allow anybody to harm you, okay? Just calm down and drink some water. Yanzu zan kai ki wajen Inna. Hope babu inda yake miki ciwo." Girgiza kai kawai take yi, sai faman waige-waige take. Aisar ya nufi Samir da ke ƙoƙarin fitowa daga motar nan ya ga jini a goshinsa. "Subhanallah, barista, you are bleeding. Ko asibiti za mu?" Samir ya girgiza kai gami da ɗaga hannu wa Aisar alamar jinjina ya ce, "Good job, Navy. Allah ya taimake mu ka iso. They could have finished us." Aisar ya ce, Kaga idan kana jin ciwo, na yi rushing ɗin to asibiti." Samir ya ce, "No, kar ka damu Navy. I will be fine. Yanzu dai mu kai Hanifa gida. Sai mu wuce prosecution office. We need to file a complaint. We need to add this to our case don samun security." Aisar ya ce, "You are right. Okay, fine. Let us get going." Inna da mama na zaune a falo suna hira. Hanifa ta shigo. Gaba ɗaya sun razana da ganin yanayinta. Aiko gaba ɗaya suka miƙe suna tambayar ta lafiya. Hanifa ta riƙe hannun Inna ta ce, "Please Inna, ki kai ni ɗaki. Kwanciya nake son yi." Da sauri Inna ta nufi ɗaki da ita. Mama ta koma ta zauna haɗe da buga tagumi don jikinta ya bata something terrible had happened. Aiko bata gama tunani ba, Samir ya shigo. Ganinsa da ciwo a goshinsa ya sa ta tashi babu shiri ta nufe sa tana tambayar sa lafiya. Hannun mama ya riƙe ya zaunar da ita bisa sofa ya ce, "Calm down mama, please." Kallonsa take yi kafin ta ce, "How could you expect me to calm down? Can't you see you are wounded? Samir, me ya faru da ku?" "We were attacked by some gunmen earlier." Ai bai gama rufe baki ba, mama ta miƙe tana salati. Riƙo hannunta ya zaunar da ita ya ce, "Kar ki damu mama, babu abin da suka mana. And the good thing is," Aisar, shut up. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Samir, dole na damu. Anya ba za ka yi dropping case ɗin nan ba? Let us look for another lawyer, please.
Girgiza kai ya soma kafin ya ce, "Haba mama, please stop saying this, I beg you. Encouraging ɗina ya kamata ki, ba discouraging ɗina ba. Kar ki mance Haidar and his family are part of us now. I need to do this." Mama ta riƙo hannayensa ta ce, "Son, ba haka nake nufi ba. Tun da aka fara harin rayuwarka dole na razana. You are my only son, Samir." Muryarta ya shiga rawa sanda take faɗin, "I don't wanna lose you this way I lose your dad. Shi ma haka wasu azzalumai suka raba ni da shi dan ya ƙi aminta da ƙarya." Samir ya rungume maman sai ya ce, "Allah na tare da mu mama, insha Allah nasara na gare mu. Ba za su iya mana komai ba. Dad is in good place now, insha Allah. Wanda suka kashe shi ba za su taɓa tabbata a doron ƙasa ba. Their time will come eventually. Sannan za su girbi abin da suka shuka. So we should not lose hope don wannan abu ya faru. Hakan ya nuna mana mu ne da nasara da izinin Allah. All I wanted from you is your prayer and blessing, Mama." Murmushi mama ta yi ta ce, "You are like your father, Samir. You never give up. Allah ya maka albarka, ya baka nasara kan abin da ka sa gaba." Murmushi ya ce, "Amin mama na." Ya miƙe yana faɗin, "Aisan na jira na, akwai inda za mu je." Mama ta ce, "To, Allah ya tsare." Samir ya amsa da amin kafin. Yau ta kama sauran kwana 3 cif a shiga kotu don gabatar da shari'a. Barista Samir na kwance saman gadonsa yana waya da his wife to be, to be sunan da yake kiranta. Kamar yana kallon ta girgiza kai ta ce, "A'a, sai ka faɗi." Shi ma murmushi yayi ya ce, "I can't wait to see you. Finally, gobe zan saka beautiful face ɗinki a idanuna." Dariya ta yi har sai da ya ji sautin dariyar kafin ta ce, "Kai daddyn Amal." Samir ya ce, "Yes, wani abu sai ranar bikinmu, ranar da za a kawo min ki. Fata na Allah ya nuna min wannan ranar." Cike da kunya Sumi ta amsa da amin. Nan ta tambaye sa su mama, Inna, Hani da Little Angel Amal. Samir ya ce, "They are all fine. Yaya aikin da na saka ki? Kin yi kuwa?" Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Ka san Abba mutum ne mai ra'ayi. He is totally mad at Yaya Haidar. So I don't think he will forgive him so easily. Da ƙyar ya yarda zai taho Lagos gobe, dan ma saboda Inna da Hani da unborn child ɗinta ya ce za shi, amma cultural ɗin ya ce ba zai je ba." Samir ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Allah ya shawo mana kansa, ya yafe masa, don his forgiveness is very important. Da haka ne za mu samu nasara kan shari'ar da muke fuskanta." Sumi ta amsa da amin. Daidai nan Sadi ta turo ƙofa ta shigo jiki a mace, dan mami ta gama labarta mata komai a abin da ya faru. Dan Sumi ta ce, "Ga Sadi, za ku gaisa, yau ta dawo daga ABU." Bata jira cewar Sadi ba ta miƙa masa wayan. Sosai suka gaisa da Samir, sai zolayar ta yake dan shi ma akwai barkwanci. Bayan sun gama wayan ne Sumi ta labarta wa Sadi about Samir. Sosai Sadi ta musu murna haɗe da fatan alkhairi.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.